Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 19. So da ƙauna abanta suka ƙara ratsa ta, kunya sosai ta ji. Ita ta kasa san abin da yake so, gashi nan shi yana taya ta san abin da take so, da ganin ta zauna a gidan aurenta. Godiya da addu'a ta shiga jerawa, har sai da Abba ya katse kira. Ta jima tana tunanin rashin kyautatawa ta ga iyayenta, a hankali ta shafi cikinta. Shi ma zai iya zuwa duniya ya bijirewa umarninki, ya za ki ji? Ta sunkuya da kai ta yi shiru, ranta duk babu daɗi. Allah ka yafe min, ta furta a fili. Hawaye kan sun zame mata kamar abin ado a fuska. Ta ɗauka zai faɗa ko kuma ransa ya ɓaci, sai ta ga akasin haka. Murna sosai ya hauyi har ya rungume ta. Allah ya ƙara abban mu arziki, kai na ji daɗi. Murmushi tai. Aliyu kenan mai abin mamaki. Wato dai jiya da gaske an taimaka mishi an ɗauke mishi nauyi. Ita da ya bari mata karatun hakan ya yi mata daɗi. Amin, ta amsa a fili. Au, ke Muhibba za ta yi aure, ya faɗi cikin nuna halin ko in kula. Jikinta ya ɗan yi sanyi. Da gaske? Yaushe ne bikin? Taɓe baki ya. Gashi nan dai ki karanta. Ita ta banta ce wai na kawo miki dan Allah. Wai ta so zuwa amma ba lokaci, za dai ta zo ta kawo miki anko. Ta karɓa ta buɗe ta karanta. Injiniya Kabir Ishak Sodangi. Sunan mahaifinsa ba ɓoyayye ba ne, don ya riƙe mukamai da dama a gwamnati. Allah ya nuna mana, ta taya ta murna. Cike da zolaya ya kashe mata ido ɗaya. Ko? Kina murna ta rabu da Aliyunki ko? Ya zama naki ke kaɗai. Hararar zolaya ita ma ta watsa mishi, ya yi dariya. Yauwa, ta karɓi lambar ki ma, za ta kira. Ai kuma kin san me? Wallahi har gobe yarinyar nan tana mutuwar suna. Da na bata fuska fa sai ta ce na maido ta ɗakinta. Maimakon magana ta bata haushi sai ta hau dariya. Idan mace irin Muhibba ta rabu da Aliyu, me za ta data mishi? Ya ɗan haɗe gira. Ke wallahi baby banda aika aikar da kika yi, zan fa iya rantse miki Muhibba ta fi ki sona. Kawai dai ita ba 'yar daba ba ce, ba ta iya barazana da kisa ba. Dariyarta ta ɗauke ɗif. Sai lokacin ya shiga yin tasa yana ƙara janta. Kai, baby ke ma fashi Umar kanki ce. Na dai faɗa ne kawai, amma ban taɓa zaton zaki iya aikatawa ba. Tab, har na hango idon wannan Hilal ɗin a lokacin. Ni da mujiya. Ya ƙara bushiya da dariya. Ita kuwa sai sannan mata tana da wani Hilal a duniya. Kowane hali yake ciki a yanzu? Oho! Ta ɗaure fuska. Don Allah ba na son irin haka, ba na so. Ya taɓe baki. Na yi shiru to, kada ina bacci ki hau ruwan ciki na da wuƙa. Haushi da baƙin ciki ya sa ta ta miƙe za ta bar mishi falon. Ya kuwa fusgo ta ta dawo jikinsa. Nan da nan kuma san yadda ya sa aka bar zancen gaba ɗaya. Haba Hajiya, me yasa za ku dinga kula lamuran yarinyar nan yanzu? Har yaushe? Har yaushe ne? Kuna tsammanin hakan da kuka shi zai ankarar da ita kuskurenta? Don Allah Hajiya ku cire hannunku a kanta. A gabana fa kika ba da miya aka kai mata. Yanzu kuma tunanin yi mata snacks kike? Ina mijin nata? Har soyayya ta gushe? Har soyayya ta tafi? Munir ke wannan faɗan kamar zai ari baki. Wancan karan ma dannewa kawai yayi. A sanye Hajiya take dubansa. Maniru, jin magana Abba da suka yi suka juya. San ba su ankara da shigowarsa falon ba. Ya ƙarasa ya zauna. Idan ba mu ja ta a jiki ba wa zai ja ta? So kake mu bar yarinya ciwon zuciya da hawan jini ya kama ta? Ai hannunka bai riɓewa ka yanke kayar. Duk lalacewar Ramlatu, dole mu amsa sunan mahaifanta. Haka zalika diya da ka kai da ture ta a dukkanin abin da ya shafi rayuwarka, ‘yar uwarka ce. Yau ko babu ran mu kai ne uba kuma uwa a gare su. A sanadin sharewa da kake cewa mai mata, ka san illar da hakan zai iya jawowa kuwa? Ka san illar kaɗaici da zama da damuwa a ƙwaƙwalwa kuwa? A'a Muniru, kar ka soma. Fushi da riƙo ba zai kai mu ko ina ba. Baka kai ni fushi ba, amma gashi nan a inda nake ganin zan iya na kasa. Ramlatu tamu ce, kamar yadda muka haife ku, haka muka haife ta. Ban maka lallai sai ka yi zumunci da ita da kai da iyalinka ba. Sai dai ka sani, baka isa ka cire jininta daga naka ba. Allah ya riga ya haɗa ku a matsayin ‘yan uwa. Abba ya ci gaba da koro bayani da nasiha, har sai da Munir ya ji dama bai shigo gidan ba. Da bai ji batun kaiwa Ramlatu snacks ba har yayi magana. Hakanan ya ba Abba haƙuri aka bar zancen. Ba don kuma ya ji a ransa zai iya yafe wa Ramlatun ba. Kanta ya ɗauki zafi sosai, sakamakon jarabawa da za su fara na zangon farko a aji ɗaya na jami'a.
Tattara littattafanta ta yi ta watsar gefe gami da kwanciya akan tirisita har da limshe idanu. Garin an tashi da hazo da sanyi, hakan ya sa ta rufe ko'ina ta kuma sa jibgegiyar rigar sanyi da safa. Lokacin ƙarfe 3 da mintuna na rana, sai ka rantse 5 ne na yamma. Aliyu bai dawo ba, hakan ya bata damar ƙin yin abinci. Indomi kawai ta dafa ta ci abinta, da zummar sai yamma ta girka musu tuwo. Wayar ta ce ta ɗauki ƙara, ta ja guntun tsaki don ba kaɗan baccin ya soma mata daɗi ba. Ganin baƙuwar lamba kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma ta ɗaga. Assalamu alaikum. Muryar da ba za ta taɓa gushe mata ba. Ta santa tun mamallakiyarta na matsayin da take a yanzu, wato matar Aliyu. Muhibba ce. Wa alaikum salam. Amarya, gani a ƙofar gidanki. Haka kawai Ramlata ta ji gabanta ya faɗi. Tana da batun kawo mata IV da Aliyu ya ce za ta yi, sai ta ɗan samu nutsuwa. To gani nan zuwa. Daga haka ta ɗauki ɗan kwalinta da ya ɗan zami ta ɗaura ta fita. Tsaye ta ganta, suka yi wa juna murmushi, sannan ta bata hanya ta shigo. A falo suka yada zango. Bayan an gaisa ne ta miƙe ta kawo mata ruwa da lemo mai sanyi. Muhibba kam gidan take ta bi da kallo, tana jin zuciyarta na son karyewa. Idan ta ce babu burbushin son Aliyu a ranta, ta yaudari kanta. Soyayya ta mishi da zuciya ɗaya, tun yarintarta har girma. Sai dai kuma ta samu wanda ya fiye mata shi alheri. Ga ruwa, magana Ramla ta katse mata tunani. Ta basa da murmushi ta ɗauka. Fiyo wata ne mara sanyi, sai dai sanyin gari da ya shafe shi. Ga Ramla, du ta kasa sakewa. Laifukan da ta yi mata ne kawai ke mata yawo a ƙwaƙwalwa. Muhibbance ma ta daure ta shiga janta da hirar karatu. A hankali kuma suka so sakin jiki da juna. Abun mamaki, hira sosai suka yi har da tuntsira dariya. Kiran sallar la'asar ne ya katse hira. Suka miƙe gaba ɗaya suka yi alaula. Bayan sun idan ne Muhibba ta soma harama tafiya don ba ta ƙaunar haɗuwa da mai gidan. Baya da Ramla ba ta yi ba akan ta jira a yi girki, amma ina. Har bakin gate ta rakota. Tana so ta ce mata ta yi haƙuri ta yafe mata dukkanin laifukan da ta yi mata a baya. Sai dai kunya da jin nauyi ya sa bata san ta inda za ta fara ba. Zaman yini kawai da suka yi, ta fahimci kyawawan halayen Muhibba. Tun ma ran gini dai tun ran zane, da wata ce ko ƙofar gidanta ma ba za ta tsaya ba, balle har ta shigo. Gaisuwar mutunci ma ba zai haɗa su ba har abada. Na gode sosai, insha Allah zan zo. A gaida min su mama dan Allah. Haka ta iya furtawa. Muhibba ta yi murmushi. Za su ji sosai, ni ma a gaida min yayan nawa. Daga haka ta fice. Ita kuwa ta rufe ƙofar ta koma ciki. Katin auren ta ɗauko ta ƙara karantawa. Duka duka ma sati 3 kaɗai ya saura a bikin. Allah ya sa za mu gani, ta furta a fili. Ƙarfe 9 ta wuce, 10 ta buga, ta tsere ta bar 11, babu alamun shigowar Aliyu. Tsoro ya soma kama ta. Wayarta ta duba, akwai ‘yan canji. A gaggauce ta danna mishi kira. Maimakon muryarsa, sai ta ji muryar mace, a gefe guda kuwa ƙarar kiɗa ne da hargowa matasa. Kasa gasgata abin da kunnuwanta suke jiye mata ta yi. Ta fi kyauta da zaton hayaniyar mata da mazan gurin ne ke shiga kunnuwanta. Da haka a gaggauce ta ƙara faɗin, "Aliyu, kana ina ne?" Shiru ya ɗan biyo baya, sai ta ji hayaniyar ta ɗan ragu. Muryar dai ɗazun ce ta ƙara amsa kuwa a cikin kunnuwanta da ƙwaƙwalwarta. "Baby ko? Bebin ki na nan ƙarƙashin kulawata. Kar ki damu, yau girki na ne. Zuwa gobe I promise you zan maido miki abinki. Good night." Ta buɗe baki da zimmar surfa mata bala'i, ta ji an kashe. Hannunta har rawa yake gurin ƙara dialing. Wannan karan gaba ɗaya an kashe wayar ma. Rasa me ke mata daɗi ta yi. Ta kasa tantance a duniya take. Duniya ma irin ta mutanen da ta saba rayuwa da su. Ko kuwa dai wata duniya ce daban. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliyu! Aliyu da mace? Ta furta gami da dafe cikinta wanda ya ɗan murɗa. Ta tabbatar banda Allah ne mai iko akan uwa da abin da ke cikinta. Babu abin da zai hana cikin nata zubewa a lokacin, jin yadda yake murɗawa. Aliyu? Da gaske ta kasa gasgatawa. Zumbur sai kuma ta miƙe ta zura hijabi akan dogon wandon baccinta. Har ta murɗa ƙofa za ta fita zuwa baranda gidan, ta tsaya cak. Iska da sanyin da ke busa ya ci a ce ɗan adam ya samu mafaka a cikin bargo, amma ban da Ramla, wacce bai sa ta daina zufa ba. Hawaye take fitarwa mai zafi. A hankali kuma ta juya ta rufe ƙofar falon. Nan bakin ƙofar ta zauna ta dunƙule guri ɗaya, bata ko damu da sanyin tayas ɗin da ke ratsa dukkanin gaba ta jikinta ba. Kuka ta yi sosai. Duk a zatanta iya kasa shaye-shaye. Ashe a munanan aikin da yake har da neman mata? Ramlata, addu'a, karatun Ƙur'ani, su ne babban makamin kowane bawa da kike gani. Ki riƙe su ba da wasa ba. Ta tuno kalaman abanta. Zambur ta miƙe ta shiga ɗakinta. A Alaula ta ɗauro ta fito, ta yi nafila. Ta jima cikin sujada tana kai wa Allah kukanta, kafin ta yi sallama ta shiga karatun Ƙur'ani. Tana yi tana hawaye, komai na dawo mata daki-daki. Tun daga batun aurenta da Hilal, har yadda ta bijirewa iyayenta akan zaɓinta. Ke yarinya ce Ramla, baki san abin da ubanki ya hango miki ba. Na taɓa ganin shaiɗaniyar zuciya irin taki da bata san annabi ya faku ba. Wannan taurin kai irin naki Allah ya miki magani. Kalaman tsohuwa Hajja ya dawo mata tiryan tiryan. Wani sabon kukan take ce da shi. Shakka babu gaskiya Hajja ta faɗa. Yanzu tun ba a je ko ina ba, tana fuskantar matsaloli da dama. Kina shiga haƙƙin aurena, kar ki manta ke ma mace ce. Ta rintse idanunta tana jin kamar a sanan ne take karanta saƙon da Muhibba ta taɓa turo mata a baya, wanda ba ta mancewa har ƙararta ta kai ga Aliyu. A ranar ta tabbatar sai da ya ci mutuncinta duk a dalilinta. Zunubaina masu yawa ne, ina neman gafarar ka ya Allah, ta furta a fili. A daddafa ta ci gaba da karatu, sannan ta sallame ta yi addu'a mai yawa. Neman gafara ne da kuma roƙa mijinta shiriya da kuma tsari daga dukkanin munanan ayyuka. Rana yadda ta ga dare haka ta ga rana. Ta ɗauki waya ta danna Amra kira, sai kuma ta yi saurin katse kira. Me za ta ce, bayan kuma menene ita ce sila? A hankali ta shiga tuna dukkanin rikicin da aka yi akan aurenta. Wani rashin kunya, taurin kai, kafiya, babu irin wanda bata nuna ba. Ba zan taɓa ganin laifinku ba, ta faɗi a ƙasa ranta. Ba ina alfahari ba my future, sai dai wallahi wallahi, na fi duk wani ɗa namiji da ba muharramin ki ba sanki. Ki dawo Ramlatin da na sani a baya. Please and please, ki maido Hilal cikin zuciyarki. Ta rintsa ido gami da yin istighfari. Wannan tunanin babu amfanin da zai mata. Dukkan inda dai Hilal yake, ta mishi fatan alkhairi a rayuwa. Aliyu wani ɓangare ne na jiki da zuciyarta. Sansa halitta ne da bata isa ta yaye kanta ba. Washe gari, kishi mai tsanani ne cike tab a zuciyarta, sa'ilin da ta ido huɗu da shi a falon. Har lokacin shaiɗaniyar muryar nan bata ba amsa kowa a kanta ba. Ta kau da kai kamar bata gan shi ba, ta nufa hanyar fita zuwa makaranta, ba tare da ta yi tunanin cin wani abu ba a matsayinta na mai juna biyu. Hannu ya sa ya tare ƙofar. Ta ɗago idanunta da suka rine tsabar ɓacin rai. Ba kuma za ta ce tsana ba, don ba ta tunanin akwai ɓurɓushinsa. Ƙoƙari take ma ta ɗora zuciyarta, amma abin ya ci tura. Ba ta da ikon haka. Malam matsa na wuce. Ya ƙi motsawa, illa dai ya kafe ta da mayatattun idanunsa da ke kashe mata dukkanin wata gaba a jiki. Ki yi haƙuri, ina mai haɗa ki da Allah. Wallahi ba a hayyaci na nake ba. Kafin na taho sai da na wazi dukan da ba za ta ƙara marmarin kallo na ba ma balle. Ban tambaye ka komai ba, ni dai kawai ka matsa min na wuce, ina da jarabawa. Dan Allah ka matsa. Ta ƙara shi wani takaici na taho mata. Kuka take sanyi da kyar ta iya danne shi. Ganin ba za ta saurare shi ba ya sa ya matsa a sanyaye, ta fice daga gidan ta ƙyale shi. Ita kanta ta yi mamakin yadda ya kwantar da kai har yake ƙoƙarin kare kansa. Aliyun da bai fiye damuwa da kafa hujjar da mutum zai yarda da shi ba, shi dai idan ya aiwatar to ya aiwatar, amma a lamuranta ba haka abin yake ba. Wai ke me ke damun ki? Ina fa lura da ke kamar ba a hayyacinki kike ba. Anya kuwa ki rubuta abin da ya dace? Tambayar Amra ta katse mata tunani, ta yi murmushin yaƙe. Ba komai, kawai yanayin jikina ne. Jiri nake ji. Idan ban nemi abu nasa a cikina ba akwai matsala. Jan haka Amra ta miƙe da sauri. Zama bai gama ba maman bebi, tashi mu je. Ba musu ta miƙe suka nufi wurin sayar da abinci. Amra na son ƙara tambaya ta dalilin damuwarta, sai dai bata san ta ya za ta fara ba. ‘Yar uwarki ce, ki yi haƙuri da duk abin da zai faru a tsakaninku. Yadda ta mana laifi ke ma ta yi miki. Ki dinga ƙoƙarin ba ta shawara a dukkanin tafiyarku. Allah ya miki albarka ke da iyayenki. Ya fiddo miki miji wanda zai riƙe ki bisa amana. Ta tuno alfarmar da Abba ya nema ta yi mishi akan Ramla satin da ya wuce. Ita ko da Abban bai nema ba, ta yi amanna ba ta da aminiya da tafi ƙauna sama da Ramla. Komai za ta ɗauke shi ba komai ba, kuma ko da yaushe za ta kasance tare da ita, ko da a ce Aliyu zai mata zagin uwa da uba, bai isa ya raba ta da Ramsi ba. Amra, ina cikin damuwar Aliyu. Muryar Ramla ta katse mata dogon tunaninta. A gaggauce ta dube ta. Faɗa min damuwar ki Ramla, me ya miki wannan karan? Shiru ya biyo baya har suka ƙarasa suka nemi mazauni. Amra ta yi wa waita magana ta faɗa abin da za a kawo musu, sannan ta dube ta da kyau. Kafin ma ta kai ga magana, Ramla ta soma. Kaf ta bata labarin abin da ya faru gami da faɗa rabuwa da Aliyu shine ya fi min alkhairi. Sai yanzu na hango abin da kuke hango min. Ba zan iya rayuwa da shi a haka ba. Amra, na yi kuskure, na yi nadama abin da na aikata. Ya zan yi?
Ya zan yi da jinin Aliyu da ke tattare da ni? ‘Yan uwan Aliyu babu mai sona. Abun mamaki, wadda na yi zaton za ta fi kowa ƙina da guduna, ita ce har da zuwa ta kamun katin gayyata aurenta, har ta zauna mai hira da dariya. Ina alhakin Muhibba zai kai ni? Ina haƙƙin iyayena zai bar ni na ji daɗin aurena? Na gaji. Zan roƙi Aliyu da ya sake ni na yi biyayya ga iyayena. Wani murmushi Amra ta yi, a ranta ta san ƙarya ne Ramla ta iya rabuwa da Aliyu. Ta danne tausayinta da yake taso mata. Tun ran gini tun ran zane Ramsi. Ramla ta gyaɗa kai tana sharce majina. Na yadda, haka ne na yadda. Ko menene ni na jawa kaina. Amma ban san Aliyu mashayi ba ne, ban kuma san yana zina. Astagfirullah, kin tabbatar ya aikata zina? Kina da shaida? A'a Ramsi, kar ki bari shaiɗan ya wasa da hankalinki. Ba a yanke wa mutum hukunci haka. Hukuncin ma na zina kai tsaye. Ke biki san tugun mata ba? Ki dai kwantar da hankalinki ki ji me zai ce. Sannan sakin da kike kira wa kanki, kin san wanda zaki ƙara aura? Kin manta da cikin jikinki? A wannan kaɗai ma ya isa duk wani mai kallon kin bijirewa iyaye ya miki uzuri. Yanzu da a ce, ta yi shiru, har sai da aka aje masa plate ɗin fried rice da chicken da kuma lemo da ruwa mai sanyi aka bar gurin, sannan ta ci gaba. Ba wanda zai so ki haifi shege. Komai lalacewar abin, gwara dai a ce kin haihu a ƙarƙashin inuwar aure. Ya fiye miki sutura. Na san biki ci komai ba daga yanayinki. Mu ci abinci, ma yi magana daga baya. Ba musu suka yi bismillah. Amara na sata kallanta cike da tausayi, ganin yadda take kai loma. Sai da ta cinye tas kafin ta ɗauki ruwa ta kora. Daga bisani ta soma shan lemo. Ko za ki ƙara? Faɗin Amra tana dubanta. Girgiza kai tai tana hararta da wasa. Haba dai, kamar wata jaka? Taɓe baki Amra tai. Har kin tuna min da sumoli, ci ba ƙiba. Suka yi dariya, nan kuma aka shiga tana rayuwar sakandare. Wasu sun yi aure, wasu kuma suna ɗan ganin girmawarsa a BUK, musamman ma maza. Wasu kuwa ba su samu sun shiga ba. Bayan sun kammala suka nufi aji. A nan ne Amra ta bata shawarwari, gami da nuna mata illa yanke hukunci cikin fushi. A hankali kuma ta ji zuciyarta ta yi fes, ta ƙara gode wa Allah da samun aminiya irin Amra. Sun kai gurin sati suna fushi da juna, dan tun yana bata haƙuri yana lallaɓa ta har ya watsar. Ƙarshe kuma suka shirya don kansu, don har ankon Muhibba ya siya mata. Allah ya taimake ta lokacin sun kammala jarabawa. Wannan ya bata damar shirin biki a nutse. Rana ɗaya kawai za ta je, ranar yini. Amma hakan bai hana ta fargaba ba. Gani take kamar idan ta je, habaici da zagi ne kawai za ta kwasa ta dawo. Ranar yinin tun ƙarfe 9 ta shirya. Anko ta sa an mata ɗinkin doguwar riga, yadda ba za ta takura ɗan cikinta ba. Ta yi kwalliya sosai abinta. Wannan kwalliya haka? Duk murna ce? Faɗin Aliyu cike da zolaya. Ta harare shi ya yi dariya. Ai ni na ɗauke ta matsayin ‘yar uwa. Wallahi ko yau ta so dawowa ɗakinta ina maraba. Dariya sosai sa'ilin da yake ƙoƙarin rufe ƙyauren, ita kuma tana tsaye jikin mashin ɗinsa tana jiransa. Mota dama ta ne ya siyar da abarsa. Da kyau Mrs. Aliyu, amma dai ban yadda ya kai zuci ba, irin ku ai ba a yi muku kishiya. Wata ran ƙurmi za a waye gari kun ƙone mijin da kishiyar. Tiristai tana dubansa, idanunta nan da nan suka cika da ƙwalla. Ba na so Aliyu, ba na son irin wannan wasan. Daɗin abin ma kai ne babban shaiɗanin da kai sanadiyar mutuwa aure. Ya ɗaure fuska ta mau. Ni kike gaya magana? Kamar ta ce an faɗa ɗin, sai kuma ta haɗiye, ta ƙara ɗaura fuska tana kau da kai. Wallahi sai dai ki tafi ke kaɗai, na fasa kai ki. Aikin banza kawai. Har wuyanki ya kai ki kira ni da shaiɗani? Du shaiɗanci na kai ki ne? Mai saɓa wa iyaye kawai? Cikin jin masifa da takaici ta ƙara magana. Oho dai, daɗin abin da na shirya da iyayena, kuma idan fitsari abin banza ne kaza ma, wani bahagon mari ya ɗauke ta da shi, wanda ya sanadiyar raguwar gudun numfashinta. Kai! Haba ranka ya daɗe, wake dukan matarsa haka? Faɗin wani dattijo yana mai jan kekensa da ya tsaya ganin abin da ya faru. Wani banzan kallo Aliyu ya watsa masa. Ina ruwanka, matarka kotawa, dalla can wuce, ya faɗi cike da tsawa. Kafin ya haye mashin ɗinsa har yana tunkuɗe ta. Ya soma ƙoƙarin tashinsa yana faɗin baƙa. Ni akwai macen da ta isa ta zage ni ne in ƙyale ta? Wallahi babu dan uwarta. Aliyu ba uwata kake zagi ba wallahi, sai dai uwar. A zuciya sauko daga mashin ɗin ya ƙara kai mata naushi a baki. Wani ihu ta kwara wanda ya janyo hankalin matasan da ke can gefe suna kallon su. Da sauri suka taho. Yana ƙoƙarin ya kai mata bugu aka rirriƙe shi. Ashar yake surfa musu yana faɗin su sake shi tunda ba matarsu ba ce. Kai da Allah ba ma son hauka. Matarka jakarka ce da zaka kama ta da irin wannan dukan? Wallahi yanzu sai mu miƙa ka ga hukuma.
Faɗin wani matashi cikin muryar dabanci. Aliyu ya ɗan sha jinin jikinsa. Ita kuwa jiki na rawa ta bi shawarar matashin da ya ce ta shige makwabta. Da gudu ta faɗa makwabtan kuwa. Matan na zaune tana tsifar kai, sai ganin mace ta yi kanta. Inna lillahi, baiwa Allah daga ina? Ramla ta durƙusa tana kuka, ga wata kunya da ta addabe ta. Wannan ne karan farko da ta shigo gidan. Makwabciyarki ce, matar Aliyu. Dan Allah ki mara ki bari na zauna kafin ya tafi. Wallahi kashe ni zai yi. Yana waje maza sun rirriƙe shi. Matar ta yi shiru da mamaki. Ashe dai da gaske ne da mijinta kwanaki ya ce mata ya ji ihunta har ya kwankwasa Aliyu ya nemi zaginsa. To, shigo, ta faɗi tana jan ɗan kwali ta rufe gashinta. Ramla ta bi bayanta zuwa falon. Ba laifi, falon mai kyau. Sai dai da gani ba wani ƙarfi gare su can ba. Ruwa ta ɗauko mata ta aje. Bata iya sha ba, san ba ta cikin hayyacinta. Jikinta har lokacin rawa yake. A kallo ɗaya mata ta gane ciki ne da ita. Tausayinta ya kama ta. Ki yi haƙuri. Ramla dai kuka kawai take, ta kasa cewa komai. Kai jama'a, lallai fa ƙarfen ƙafa. Wai, eh Ramla kina ganin jarabawa. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.